Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin wasa farin girki, wato ci gaban labarin Gidan Gandu. Ko kina tunanin dan na zo garin da ubanki yake shikenan ba zan iya yi miki komai ba? Allah sarki ma saurarin na, idan ba ku manta ba a nan muka dakata. Ina gama faɗar hakan na bita da kyawawan maraka har guda biyu a ta kowane kumatunta. Fadawa kan gadonta tai tana ihu, hakan bai dame ni ba, sai ma komawa da na yi na saka ki a ƙofar, sannan na ɗauko bulalata da na ajiye a wajen. Jijjiga ta na yi kafin na finciko tawul ɗin da yake jikinta. Na zuba mata bulalan a gadon bayanta iya ƙarfina. Murmushi na yi da na ga ta shige ta sosai. Ɗagawa na sake yi na zuba mata. A na ukun ne na ji bugun ƙofar tata da alamar Samir ne dan na ji muryarsa. Duk da bugun ƙofar da yake yi kaman zai balle ƙofar, hakan bai hana ni ci gaba da sambaɗa mata bulala ba har sai da na ga bata motsi sosai. Fatar jikinta kuwa duk ta yi ja, sai zubar da jini take yi, abinka da wanda hutu ya ratsa shi sosai. Shi ma ba ni na buɗe ƙofar ba, kallonsa kawai na yi a gabana ya fusge bulalar da take hannuna kafin ya wanka mini mari. Ko kusa ban ji zafin marinsa ba, sai ma murmushi da na yi masa ganin aika-aikar da na soyi ta tabbata. Raina yayi fari tas kaman farin dutse. Karasawa inda take yayi da sauri yana ɗaga ta a hannunsa. Wata harara ya aika min kafin ya fice zuwa wajen da motarsa take. Ni kuwa ɗaga kafata na yi ko a jikina na rama abin da na ga ba zan iya bari ba ya tafi a banza. Samir a madubin gani. Lokacin da na ɗauki Salima a hannuna na tafi motata, ko motsi ba ta yi. Lokaci zuwa lokaci nake leƙa ta a bayan mota inda na ajiye ta, amma ko motsi ba ta yi ba har muka isa asibiti. A hanya na kira Hajiya Fatima nake faɗa mata dan ba zan bari kiran Alhaji Musa dan ba zan fara iya kiran Alhaji Musa a lokacin ba. Na san abin ba zai tafi da kyau ba. Kusan tare muka isa da ita, da yake dama ta fita unguwa tana kusa da asibitin. Har nurses suka karɓe ta suka tura ta a keken asibitin. Ba tambaye ni me ya faru ba. Sai da muka ga an shigo da ita an fara magance ciwukan jikinta, sannan an saka mata ruwa tukunna muka zauna. Kallo na ta yi cikin kwanciyar hankali kafin ta ce, "Menene ya faru haka, Samir?" Ba ta labarin abin da ya faru kawai na yi mata, shi ma wanda na sani kaɗai. Na manta key ɗin drawer ta a office. Ina dawowa na ji kukan Salima a ɗakinta. Da na buga ƙofar kuma na ji ta a rufe. Jijjigawa na ci gaba da yi, amma ganin ba za ta buɗe ba ne yasa na tafi ɗakina na nemo safiyake na buɗe ɗakin. Nan na samu Samima a tsaye a bakin gadon tana ta dukanta kamar aiko ta akai. Numfasawa ta yi ba ta jin abin bayan ta ji abin da yake faruwa, sai dai abin da ya fito daga bakin Hajiya Fatima ne ya bani mamaki, inda ta ce, "Amma ya kamata a bincika dan aji mai ta yi mata. Idan babu to ina ga ita ma tana da matsala, ya kamata a binciki lafiyarta don abin da take yi ba na mai hankali ba ne ba. Dan na so gano hakan lokacin da muke magana da ita a ɗakina. Sannan kaman tana cikin kaɗaici sosai. Kallanta nake da alamar mamaki. Anya kuwa ana samun irin wannan matan? Wata ta yi wa ‘yarki irin wannan dukan amma kina ƙoƙarin sanin ko tana da lafiya? Ba ta ma ‘yar taki kike ba?" Muna cikin hakan ne Alhaji Musa ya iso wajen cikin rawar jiki dan ya ji an ce tana asibiti. Tambayar abin da ya faru ya fara yi cikin ɗaga murya. Hajiya Fatima ce ta kamo hannunsa tare da bashi labarin abin da ya faru cikin kwanciyar hankali. Sai dai bata kai ga gama faɗa masa ba ya tashi da sauri yana danna waya yana faɗin, "Ina, ba zai yiwu ba. Ni dama tun daga farko ban so zaman wannan matar kusa da 'yata ba. Ke ce kika nace sai an bi ta mijinta. To gashi nan tana neman kashe mana yarinya a aikin banza, kuma billahi lazi babu mai hana ni hukunta ta a cikin garin nan. Kai kuma ka shirya, zan yi maka booking ɗin jirgi in an jima, duk za mu tafi mu uku har da ita mu je a yi jinyarta. Dan nan ba abin da suka iya. Awa guda amma har yanzu bata ko farfaɗo ba." Yana gama faɗar hakan ya amsa kiran da ya shigo cikin wayar da yake a handsfree take, tana jin irin girmamawar da na ɗaya gefen yake yi wa Alhaji Musa. Kai, ba wata doguwar magana nake so mu ba, ina so ka tura sojoji su je gidan Samir su ɗauko wata mai laifi, kuma so nake ku kai ta ɗakin horo da yake a bakin ɗaki. Daga can mutumin ya amsa da cewa, "An gama, ranka ya daɗe." Duk da cewar abin da Samima ta aikata bai dace ba, Sai dai hukuncin a kamo ta har cikin gidana, kuma ɗakin da yake nata na aure, sai na ji abin bai yi min daɗi ba. Ko ba komai ya kamata a bar ni na ji abin da yake faruwa, ba kawai a kama matata a saka a cikin sel ba, kuma sannan a saka gardawa su yi ta dukanta. Sannan wani abin ma wai sai na ajiye aiki na na bi su wajen jinyarta a wata ƙasa daban. Haka muka ci gaba da zama, amma shiru, babu alamar za ta farka. A nan muka kwana har washe gari kafin na tafi gida zuwa ɗauko kayana wanda za mu tafi can ƙasar Germany inda za a yi mata maganin. Banda kuɗi baya yi wa wasu wahalar cirewa. Menene abin tafiya wata ƙasar? Ita wacce aka kai wajen horo na ƙasa dunguren, ai sai tafi ta shan wahala ba kaɗan ba. Ina isowa da mota na ga na shiga cikin gidan. Fayo na ga falon ba kowa, sannan kuma babu alamar motsin mutum. Dan Faruk yana wajen mai kula da shi, ita kuma Zura tana wajen Hajiya Fatima. Ɗakin Samima na leka, ina tuna yanda nake ganin ta idan na shigo ɗakin, duk da wani lokacin ba ta kula ni har na fita. Ɗakina na nufa, na haɗa kayana, har na zo shiga mota, sai kuma na nufi hanyar guiding dan na ga wulgawar mutum. Yasir na samu, sabon sojan da bai daɗe da zuwa ba. Abin ne ya bani mamaki, me yake a wannan yankin shi da yake zaune a cikin Bori Camp? Turus muka yi da shi yana shirin fitowa, ɗauke kansa yayi yana ƙoƙarin wucewa, hannunsa ɗauke da kariyar Samima wanda take ta numfashi da ƙyar, jikinta duk zanen bulala. Tambayar sa na yi menene ya same ta. Kallanta yayi tana hannunsa kafin ya ce, "Ni ma ban sani ba, kawai jiya na ga Anti Samima tana duba ta, ganin irin abin da aka yi mata. Daga nan ta ce na sayo mata maganin da zai warkar da ciwon, sannan na sayo mata bulala dorina mai kai biyu. Jiya kuma da azahar ta ce min idan na ji labarin an kama ta, to na kula mata da karnukanta kafin ta fito." Hanya na bashi ya wuce da ita, ɗayan ma yana biye da shi har suka bar wajen. Shiru na yi ina tunani har na isa inda cell ɗin da Samima take, wato karanta ta ramawa dukan da Salima ta yi masa, kuma ta san za a ɗaure ta amma ta yi hakan. Wannan wace iriyar mace ce? Da kyar mai kula da wajen ya bar ni na shiga wajen, dan na fi shi matsayi ne da na san ba zan samu kallonta ba. A zaune na same ta an ɗaure hannunta ta baya. Riganta ta wani wajen duk ya yage saboda duka. Hakika na tausaya mata ganin akan ceton kare ta saka rayuwarta a haka. Ƙarasawa ne har inda take na tsugunna, ɗago kai ta yi, ta kalle ni kafin ta kawar da kanta. "Yanzu abin da kika ga ya fiye kenan, ki saka rayuwarki a haka saboda karya? Hakan bai shafe ka ba, ni kaɗai ya shafa. Sannan ban nemi taimakonka akan hakan ba. Naga zan iya, shi yasa na yi. Kuma da kake zancen na saka rayuwata a haka dan kare, ta cancanta ne. Wani ko da kuɗi ya saka ni ba zan yi ba, saboda su ma za su yi min abin da ya fi haka idan ina buƙata. Kar ka damu da ni, ka tafi jinyar matarka, ya fi ka tsaya kana ɓata lokacinka a nan." Rasa ma abin da zan ce ne lokacin da ta gama maganarta. Tashi kawai na yi na fita ina faɗin Allah ya kyauta a raina. Lokacin da na je har an gama saka ta a jirgi, don haka shiga muka yi kawai muka tafi. Ni dai da yadda zan yi da ba zan bi su ba, sai dai komai zan yi na san Alhaji Musa ba zai fahimta ba, illa ma ya ce da saka hannuna akan hakan. Samima a madubin gani. Ina kallon sa lokacin da ya fita, haka kawai na tsinci kaina da jin haushin yanda bai tambaye dalili ba, sai ma ƙoƙarin gane laifina da yake yi. Na san a halin da ake ciki, da zuciyar mace ce da ni, da sai na rushe da kuka, sai dai babu yadda zan yi, sai dai ina haɗiye bakin ciki na kawai. Bai daɗe da fita ba, wani ya shigo da abinci a hannunsa a wani kwano irin na bawa dabbobi abinci. Ina kallon sa har ya ajiye abincin, maimakon ya fita sai ya motso kusa da ni yana tanɗe baki. Maza wani irin lokaci suna bani mamaki, dole sai mutum ya saka wa ransa taɓa abin da ba nasa ba. Hannunsa ya miƙo har ya kusa taɓa cinyata, na kalle shi. "Kar ka kuskura wannan kazamin hannunka ya taɓa cinyata in kana son zama da lafiyarka, idan kuma ba haka ba ka gwada." Bai ji gargaɗin da na yi masa ba, sai ma kara matso da hannunsa da yake ƙoƙarin yi. Shiru na yi masa har ya kai hannunsa ya gama shafa cinyata kafin ya ɗauke. "Yanzu ka ji daɗi da ka taɓa cinyata ko? Sai dai ina so na sanar maka cewa ba za ka kara yin komai da hannun ba, domin babu abin da Zai so hannunka ya karasa kusa da shi ko kuma abinsa. Ina gama faɗar hakan na kalli hannunsa, wanda shi ma hannun yake kallo. Wasu kuraje ne suke bullowa daga hannunsa cikin kankanin lokaci. Ihu ya fara yana jijjiga hannun, yayin da ni kuma nake murmushi da ganinsa cikin yanayin hakan. Fita na yi da sauri, Amin fita yayi da sauri yana ihu, sai dai bashi da ikon faɗan abin da na aikata masa. Sannan duk maganin da zai yi ba zai warke ba. A haka na ci gaba da zama a cikin wajen, ba dan ba zan iya fita ba, sai dai dan ban ra'ayin hakan. Masu yi min bulala 10 kuwa kullum sai sun zo sun yi min da safe kafin su tafi. Yanayin halittar da jikina yake nunawa kullum kara gaba yake yi, dan yanzu ina iya controlling din warkewar da ciwon da yake jikina zan yi. Sai sun gama yi min dukan da ransa yake so, ni kuma sai na bari idan sun fita sai na sake jikina wajen ya koma yanda yake. Sannan nakan jiyo hayaniyar mutane daga nesa, sannan kullum ina jin muryoyin wasu halittu suna kara yawa a cikin kokon raina. Yasir kuwa koyaushe yakan zo ya faɗa min halin da karnuka na suke ciki. Wata rana ya ce min Reza ta haifi ƴaƴa. Wata rana ya zo ya ce min Reza ta haifi ƴaƴa guda huɗu, biyu sun mutu saura biyu, sannan ita ma ta mutu. Tabbas na ji haushin hakan, amma raina bai ɓaci ba kamar yadda aka yi mata wannan dukan, saboda yanzu zuciyata ta saba da rashin wanda ta fi so. Tunda ummata ta rasu na rayu, to zan iya rasa koma waye a duniyata. Duk da ban damu da mutuwar ta ba, sai dai kuma wata zuciyar tana ce min na fita ko dan na yi wa ƴaƴanta Rimbo da duk cikin barikin nan babu wani kare da aka yi wa irin horon. Can cikin dare na fara jin karar mota tun daga gate ɗin farko na shigowa wajen. Daga yanda motar take tafiya sannan kuma da karar bindiga da na ji, ya tabbatar min da koma wane ne ba da zaman lafiya ya zo ba. Waigawa gefe na na yi, na ga babu kowa. Shi kansa mai gadin karen, mai gadin bakin ƙofar bacci yake irin mai nauyin nan, dan ya cika wajen da minshari shi kadai. Duba sarkar da ke hannuna na yi domin gano inda zan sinke ta. Zuwa yanzu na fara jin hayaniyar mutane da kuma harbin bindiga. Duk mutanen da za su shigo har cikin barak su kawo hari, gaskiya abin ba ƙarami ba ne ba, dan har da kukan yara da mata nake ji. Gantsale hannu na yi sai da ta cinke da ƙarfin gaske. Nufar bakin ƙofar na yi na balle ta. Ban damu da tashin mai gadin ba, kawai bindigar da take gefensa na ɗauka. Sai a sannan ya tashi yana da wurwuri cikin yanayin ga'a-ga'a. Kasan bindigar na kwada masa a kansa ya koma baccin dole, wato suma, saboda idan na tsaya bata min lokaci zai yi. Gyara zaman bindigar na yi na fita da sauri, babu kowa a hanyar da nake, da alamar duk suna gidansu. Tafiya nake cikin sanda har na shiga ainihin cikin Bori Cap, inda yawancin gidajen ƙananan sojoji yake da kuma ɗaliban da suke karatu a Army Academy. Hasken fitilar mutanen na fara gani daga ɗan nesa kaɗan, har na yi niyyar karasawa, sai kuma na koma zuwa gidan Manjo Nasir, wanda shine aka bawa oda ta kama ni, kuma shine babba a yanzu tunda sauran ba sa nan duka. Kallon rigar jikina na yi, wanda ba za ta yi min daɗin tafiya ba a haka, domin riga ta ce ta bacci tun wanda aka kai ni cikin cell ɗin da ita. Kama ta na yi na yage kasanta, na kamo wata zamo ta na yi kasa bata kai gwiwata ba, sauran kuma na ɗaure a kunkumina. Gyara zaman bindigar na yi na nufi hanyar headquarter inda gidanmu mu ma yake. A bakin ƙofar na hango wani mutum sanye da bakin kaya riƙe da bindiga a hannunsa. Hakan ne ya tabbatar min da cewa suna cikin wajen, ba su fita ba. Tafiyar nake a jikin inuwar dare cikin kwarewa ta a fannin sanda, har na karaso inda yake bai sani ba, sai jin dukan bindiga da yayi a kansa. Saurin murɗe masa wuya irin wanda ba zai mutun nan ba, amma kuma zai iya yin sati a kwance bai tashi ba. Shiga na yi cikin harabar wajen babu alamar tsoro a tattare da ni, dan na san duk cikin su babu mai iya ja da ni, sai dai idan da ayar Alkur'ani yake tafe, amma ba da bindiga ba kam. A hanyar shiga ta cikin gidan ma sai da na haɗu da wani a bakin ƙofa. Shi kam ya kula da zuwa na saboda babu damar na bi ta bayansa a yanda yake tsaye, ko kuma ko kuwa muka fara na buga shi da jikin tiles ɗin wajen. Haka na bar shi dan baya buƙatar karya wuya tunda kashin bayansa ya karye. Sashin gidanmu babu haske ko kaɗan saboda ba kowa a ciki. Iya sashin Mejo Nasir ne kaɗai da wuta, ita ma ba sosai ba.
Dan ɗaki ɗaya ne kawai yake da wutar. Hanyar gidan na nufa cikin tafiya na mai yin fako. Ban haɗu da kowa ba tun daga wancan guda biyun har na je kusa da gidansa. Wani window na samu mai matsakaicin girma, a fuska ba zai iya isa na wuce ba, amma tunda na yi kaurin suna wajen iya shiga gidan mutane na yashe kuɗi a baya, wannan ba zai bani wahala ba. Ina dira cikin wajen na ga ashe kicin ne inda na shigo. Ƙoƙarin buɗe ƙofar na fara cikin dabara yanda ba za a gane ba ko jin motsin hakan. Cikin sa'a kuwa ƙofar bata da kara har na fito daga kicin din babu wanda ya ji. Wani corridor na bi wanda zai kai ni inda nake jin hayaniyar. Dan sake dukkanin ƙarfin jina na yi domin gano ta ina numfashi yake fitowa da kuma motsi ko bugun zuciya. Dan a cikin satin nan kunne ya fara ɗaukan sautin bugun zuciyar duk wani abu mai rai da ya zo wucewa ta kusa da ni. Ɗakin da na hango da haske a cikinsa lokacin ina waje, ta nan nake jiyo alamun rayukan mutane a ciki. Windon ɗakin na fara leƙawa don ganin me yake faruwa a ciki. Yara ne mata guda biyu, ba za su wuce shekara 12 zuwa 15 ba. Dukkaninsu wasu mutane sun saka musu bindiga a kunne, da alamun wani abu suke nema. Sannan kuma da yaran suka yi wa Manjo Nazir barazana, dan yana gefe yayi kneel down, idanunsa yayi jawur. Matarsa kuma tana gefensa sai shekar kuka take yi. Ƙofar wajen na nufa ina gyara riƙon bindigar da ke hannuna, sai da na saita tukunna kafin na afka cikin ɗakin da ƙarfi cikin zafin nama wanda na daɗe ban yi aiki da shi ba. Ina shiga ban ɓata lokaci ba na saita bindigata akan ogansu wanda yake zaune a bakin gado, ya rufe fuskarsa da wani bakin kyalle. Kallon sa na yi ina cewa, ko ku ɗauke bindigar ku daga kan yaran nan ko kuma yanzu ku ɗebi kwakwalwarsa a kasa. Har sun yi niyyar ajiye bindigar su, na ji ya buge bindigar da ke hannuna da ƙarfi, ya riƙe wuyana tare da manna ni da bangon ɗakin da yake kusan mu. Matsewar da ya min, na san da ni mutum ce kaman saura, da idan ban mutu ba to zan shiga goma. Ke yar gidan uban waye da namiji ba zai iya tunkara ta ba sai ke figaggiya da ke? Muryarsa kadai ta isa ta bawa mutum tsoro yanda take fidda amo. Murmushi na yi masa kafin na ce, ni ba yar gidan uban kowa bace, saboda ba da matsayin uban kowa nake taka rawata ba, sannan babu mai saka ni ko hana ni sai abin da na ga dama. Ni ma nasa wuyan na riƙe kaman yanda ya riƙe nawa. Wani yunkuri na yi muka juya, ya zamano shine a jikin bangon ina riƙe da wuyansa, sabanin da da shi yake riƙe da nawa wuyan. Kakarin amai yake yanda na riƙe masa makogoro a hannuna gam. Kallon idansa nake wanda yayi ja saboda riƙona. Yanzu waye figagge a tsakanin ni da kai? Bar raina allura, ita ma ƙarfe ce. Sai da na tabbatar yayi laushi kafin na jefar da shi a tsakar ɗakin. Kallon wanda suka ɗora bindiga akan yaran na yi, amma sai suka kara manna bindigar jikinsu ya fara karkarwa. Barazana suke min, amma ban fasa isa inda suke ba har sai da ɗaya ya fara nuna ni da bindigar. Ban yi tunanin zai harba ba, amma sai jin karar shigar blade na yi a kafata ta hagun. Karar iskar shigarsa ce ta sa na fada can gefe, sannan na bugu da bango. Ganin hakan ne yasa ogan yayi saurin tashi yana riƙe da makogoransa, suka fice da sauri tare da sauran yaransa. Matarsa ce ta yi saurin matsowa kusa da ni, amma na dakatar da ita tare da cewa, ki ɗauki yaranki tukunna, su ne suke da buƙatar ki, ba ni ba a halin yanzu. Tashi ne na fita daga ɗakin ina riƙe da inda aka harbe ni, sai dai ina fita waje na jefar da bullet ɗin na yi hanyar gidanmu. Shi kuwa dama Manjo Nasir tun sanda suka fita ya bi bayan su da gudu lokacin da ya ɗauki bindigar da na shiga da ita. Ina shiga gidan ban sami ko ina ba, ban zame ko ina ba sai ɗakin Samir, da yake dama akwai kiɗin kowane ɗaki a jikin na ƙofar shiga gidan, wanda aka bawa idan ya dawo gida zai shiga. Kunna wutar ɗakin na yi kafin na buɗe drawer kayansa. Cikin sa'a kuwa na samu abin da nake nema, wato kayan aikinsa. Ɗauka na yi na saka cikin sauri-sauri. Duba gefen kayan na yi na ɗauko bindigarsa, ita ma a wajen kayan amma a kasansu. Gyara zaman blade ɗin na yi har da murmushi na da na jita a cike da blade, ga ta kuma dama favorite ɗina kenan. Kallon kaina na yi a madubinsa, na yi murmushi dan na fito sak Rauda Abdulsalam ɗina. Nan sai ya tuno min da abubuwa da yawa. Fitowa na yi ina rataye da bindigar har haraban headquarter.
Anan na samu su Manjo Nasir suna ta magana, tsit suka yi da suka ganni na iso wajen, musamman ma yanda nake tafiya kamar wata mamallakin kayan. Tun kafin Manjo Nasir yayi magana na ce, "Me ake ba za a bi bayan su ba har yanzu? Ƙarfe 4 na asuba ya kusa." Wani ne daga cikin sojojin ya ce, "Eh, wato ranki ya daɗe, oga ne ya ce ba zai yi a bi su yanzu ba saboda ba a san me suke ɗauke da shi ba. Dole sai an bi su kuma yanzun nan." Na tsani na ga mata suna tsoro, bare kuma maza, saboda shi iyalansa suna nan kalau ko na wasu kuma ko oho. Yanzu za a bi bayan su kuma babu dawowa sai an karɓo matan da suka ɗauka. Su ba su ji tsoron zuwa ɗaukar abin da ba sai abinka ba, sai kai ne zaka ji kunyar zuwa karɓo naka abin. Ina gama faɗar hakan na nemi a kirawo min da hackers da kuma tracker. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kaya.